A'udhu billahi minal shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka, ina mika godiya ta ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsarkakakken sarki mai ɗaukakawa da ƙasƙantawa, mai bayarwa, mai karɓa, abin bautar mu, abin dogaran mu, wanda muke nufi da buƙata akan dama ko kuma wannan lokaci da Allah ya kawo mu muka ga ƙarshen wannan shari'a tamu a kotun ƙarshe, Court of Appeal kenan, a nan garin Abuja, 8 ga watan 11 2023, wanda a tsohon sanata na Kano ta Kudu Kabir Gaya ya kai mutanen kudancin Kano yana jayayya da hukuncin da suka yi a 25 ga watan biyu na wannan shekara, wanda suka tabbatar da ni a matsayin zababben sanatansu a da ƙuri'a 320,000 da wani abu ko da 19, shi kuma yana da ƙuri'a 190,000 da wani abu, fiko na kimanin 127,000. Ba wani abu da za mu ce sai dai mu sake jaddada godiyarmu ga Allah mai irin wannan siffofin, kuma za mu ƙara salati ga sallamawa ga fiyayyen talikai wanda ya nuna mana yanda ake nema da in an rasa me ya kamata a yi da kuma yanda ake dogaro ga Allah. Muna ƙara salati da sallamawa gare shi, haka da masu binsa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, sahabbai, tabi'un da tabi'u tabi'un, har malaman mu gaba ɗaya wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa iyayenmu suka ɗora mu ko kuma suka haɗa mu tare da su, wanda suka fahimtar da mu Allah kafin mu shiga cikin harkar a duniya. Dole ne mu sake a wannan gabar yin godiya ga iyayenmu da su malamanmu wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara tun kafin mu shiga duniya suka nuna mana matsayin Allah, suka nuna mana matsayin manzansa, suka nuna mana matsayin duniya, suka nuna mana yanda ake neman duniya da kuma yanda in ka rasa duniyar meye abin da ya kamata ka yi. Dole ne na yi godiya ga shi jagoran wannan tafiya tamu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda da yardarsa ne ya ba mu platform ɗin da muka tsaya zaɓe a wancan zaɓe da aka yi, wanda muka yi shekara guda cir muna yaƙin neman zaɓe, muka faɗa wa mutane manufofinmu, suka fito suka zaɓe mu. Alal haƙiƙa wannan kyautatawa da iyo mutanen Kano ta Kudu a da ni kaina ina ƙara girmama ta, muna ƙara kuma godiya a gare shi na wannan abin da ya yi. Bayan haka sai gwamnatinmu da muka kafa, Abba Kabir Yusuf da sauran 'yan uwa waɗanda suka tsaya, musamman waɗanda aka zaɓe mu rana guda tare da su, su bakwai 'yan majalisar wakilai na tarayya na wayannan mazaɓatawa, su shida na jam'iyyarmu da kuma ɗan uwanmu guda ɗaya a Tudun Wada da Doguwa. Gaskiya babu wani abu da zan ce ma waɗannan wanda muka yi wannan yaƙin neman zaɓe da su har Allah ya ba mu nasara a kujera shida, sai dai in ce na gode ƙwarai da gaske, domin haɗa ƙarfi da muka yi da su ne muka samu gagarumar nasarar da muka, duk yanda ɗan adam ya samu kansa sai ya sake cewa ya gode wa Allah.